Sai kuma tambayoyi insha Allah ta'ala. Na'am, mai tambayan farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, tambaya na ita ce, mai ciwon sikila wanda rashin shan ruwa na tsawon lokaci yana ba shi wahala, zai iya ajiye azumi saboda cutar na ba shi wahala idan ya azumin? Allah ya ji ƙan iyaye ya sa mu wanye lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. A Imam Ibn Qudama a cikin Al-Mughni nasa, mujalladi na 4 a namba na 403, yana cewa rashin lafiya yana iya sa ajiye azumi, dogaro da aya ta Qur'ani, Suratul Baqara, aya ta 185, da Allah ta'ala yake cewa wa man shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana mariban aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Dogaro da wannan aya yake cewa akwai cututtuka da shari'a ta ba da dama ana iya ajiye azumi idan mutum Allah ya jarabe shi da su, namiji ne ko mace. Duk wanda ya samu kansa ya ce a cikin jinyar da idan ya yi azumi ciwon zai iya karuwa da ke damunsa, kuma binciken likitanci tabbatar da ciwo zai karu, to a musulunci ya halatta ya ajiye azumi. Na biyu, mutumin da bai da lafiya, yin azumin zai sa ko ciwon bai karu ba, samun sauƙi zai iya samun jinkiri, zai jinkirta, to a nan ma ya halatta yi mai ya ajiye azumi in za a samu jinkirin samun sauƙi. Sannan na uku ya sake cewa idan kuma yin azumin zai sa wata cuta sabuwa ta karu akan wanda ake da ita, to a nan ma ya halatta a haƙura da azumi. Sai na huɗu ya ce idan mutum lafiyarsa kalau amma sai aka samu iya da wasu alamomi na idan ya yi azumi dalilin azumin zai kamu da sabuwar cuta da za ta cutar da shi, to shi ma ya halatta ya ajiye azumi. Saboda me? Saboda sauƙi na addinin musulunci. Babu wani addini da yake da sauƙi irin addinin musulunci. Ka duba duk abin da zai cutar da kai, Allah ta'ala sai ya ɗauke maka shi. Don me? Saboda Allah sauƙi yake nufi gare mu, ba me ba, ba tsanani ba. Shi yasa za ka ga duk karantarwar musulunci babu wani abu mai wahala. In dai kada za ka ga abu ne mai sauƙi, saboda in an ce ka yi, in ba za ka iya masa ga akwai hanyar da aka baka, to ba sai ka yin ba. Ba sai ka yin ba, akwai hanyar da zai cutar da kai. So kula ga wannan, idan yadda ka faɗa zai cutar da kai kuma ka je ka ga likita wanda yake amintacce da ya san cutar na hakika, ya kuma ba da shawari cewa a haƙura da yin azumi, idan ka haƙura ba ka yi laifi ba. Ko da wannan cuta na sikila ne ko kuma kowace irin cuta, in dai likita da aka aminta da adalcinsa aka kuma aminta da sanin likitancinsa ya ce a haƙura da azumi, insha Allah ta'ala haƙuran iya da muhimmanci. Saboda Allah yana sha'awan duk sauƙin da ya ba mu mu zo wa sauƙin kamar yadda yake kin in ya haramta abu mu aikata, sai mu yi ƙoƙari mu zo wa wannan sauƙi din. Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin malam, mutum zai iya buɗe Ƙur'ani ya yi karatu a sallan tarawihi? Idan ba zai iya yin sallan da ka ba, zai iya buɗe Ƙur'ani? Eh, a magana mafi inganci zai iya buɗe Ƙur'ani. Akwai hadisi na Imam Bukhari rahimahullah da asalinsa mu'allaq ne, wanda yake namba na 245, cewa kana li Aisha gulam. Nana Aisha radiyallahu anha tana da wani yaro, a wata riwaya ma tace bawa ne. Idan za a yi limanci bai haddace Qur'ani ba, zai musu tarawihi, sai riƙe Qur'ani sai ya tsaya gaba gare su, su suna bayansa, sai musu limanci. Da wannan malamai suka ce idan mutum bai da haddan Qur'ani, ya halatta da ikon Allah ya riƙe Qur'ani yayi wa mutane sallah. Har Ibn Wahab alaihi rahmatullah yana cewa kana khiyaruna yaqra'una min al-mushaf fi Ramadan. Yace daga cikin mutane masu nagarta da muka samu daga cikin magabatanmu wanda muka yi rayuwa da su, mutum yana iya tashi ya riƙe Qur'ani yana karantawa a cikin watan Ramadan yana sallah. So da aka yin sallah a cikin sallan tarawihi.
Ko mutum ya yi daga ƙirjinsa abin da Allah ta'ala ya sa ya haddace, ko mutum ya yi daga ƙur'ani ya buɗe yana karanta, duka wanda aka yi insha Allah ta'ala sallar ta yi. Abinda malamai ba su cika so ba shine in liman ya riƙe yana da buƙata, to kai da kake bayansa, to wannan kai ka haƙura da riƙe bayan kana bayan liman kuma shi ya fi dacewa. Saboda me? Saboda ai aikin karatun ba naka ba ne, na liman ne. Idan kuma aka yi sa'a, sai dai in liman din ne ya buƙaci a wurin ba wani mahaddaci, sai ce to mutum ɗaya riƙe ƙur'ani, in na samu matsala ya tada ni, to nan babu laifi. Amma in kuma haka kawai akwai alamomi a bayan liman, duk inda ya tuntuɓe akwai masu iya ɗan tada shi, kuma kai ka ce za ka riƙe a babin ne, kuma sai ka ga daga ranar da aka riƙe sai ga masu yi wa liman gyara sun yi tsananin yawa. Shine babbar matsalar da muke shiga ciki. Daga ya ɗan yi tuntuɓe, ga alamomi a baya sun ɗan bashi ɗan sakan 10 ko zai tuna, haka ake so. In mutum ya tuntuɓe ana ɗan barinsa tukuna, sai ya ɗan dawo, zai ɗan yi ribas haka. In ya canja giya sai kaga ya wuce. In ya canja giya sai ya wuce. To amma kai yana ɗan shiga yashi sai ka tada shi. To duk aran ma bai cika san haka da wuri ba. Ba ku ga yadda nake bin aran ma a hankali a hankali ba? Eh, don wani lokaci suka ɗan taɓa abin sai ka ɗan rabu da su, suka ce aran ma, aran ma. Kun san mugar da haka muka tashi. Mun tashi muna karatu, karatun allo gaban malamanmu. Ban taɓa jin ana darasu malam ya yi tuntuɓe wani ya ce malam ka yi kuskure ba. Kwanan da mun zo mun zauna ana darasu, akwai manyan gardawan mu kuma yan ƙananan almajirai ne a wurin, ana lokacin haddan Qur'ani. Ina tuna malam ya zo yana darasu, Allah ya ji kansa. Yana cikin darasu sai ya zo ya taɓa wani abu, sai ya ce arama, arama, arama. Ba za a ce ka yi kuskure ba, arama, arama. Ya dawo ya sake, aka ce arama, arama, arama. Ya sake dawowa, ka san Qur'ani yadda yake. Wallahi ya sake zuwa zai wuce, abun bai ba ga arama, arama. Kuma ya rubuta Qur'ani da hannu har ya gaji. Don shi in ka tambaye shi abubuwan da suka fi komai sauƙi a duniya, shine ya rubuta maka wannan daga bismillah, daga alhamdu zuwa minal jinnati wan nas. Shine kawai ya zauna ya rubuta, kuna taɗi ma zai rubuta maka shafi 30, 40. Amma ranar abun haka ya faru. So da ya ga sai ya ce a gyara, kowa ba zai iya ba saboda girmamawa. Sai ya tashi a wajen darasin sai ya shiga gida. Sai aka ɗan ɗauki alkalamin, sai aka ɗan sa abin da aka malamin bai gani ba. Da ya dawo sai ya ga wajen, sai ya ce Allah ya muku albarka, sai aka wuce. Amma ba wanda zai gyara a idansa.